Darasi na huɗu da ake so mu ɗauka dangane da Isra'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mahimmancin sallah. Duk wata ibada da wata bauta ana aiko mala'ika Jibril ne ya zo ya kawo shugaba sallallahu alaihi wasallama. Amma ita sallah sai da Ubangiji ya kirawo shugaba sallallahu alaihi wasallama da kansa, ya taho fadarsa mai tsarki, ya bashi sallah shi da shi ba tare da ɗan aiki a tsakaninsa ba. Ga yadda Isra'in ya kasance. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, mai zuwa ya zo min ina kashin gide, sai ya tashe ni. Sai mala'iku guda biyu suka tsaga ƙirjina, suka fidda zuciyata, suka wanke ta da ruwan Zamzam, sannan suka mayar suka rufe. Sannan aka zo min da dabba wadda ba ta kai alfadari ba, amma ta fi jaki, ana ce mata Buraka. Inda ta saka idanta, ma'ana ita tsabar saurinta, inda ta sa idanta anan take sa kafafuwanta. Inda ta sa idanta anan take sa kafafuwanta. Wannan dabba tana da sauri. Sai aka ɗora ni akan ta, mala'ika Jibrilu, sai aka tafi da ni zuwa Baitul Maqdisu, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun isa Baitul Maqdisu, sai aka sauke shi akan wannan Buraka, sai aka ɗaure ta a inda an ɗaure ababen hawansu. Daga nan sai mala'ika Jibril ya ɗauke ni zuwa sama ta ɗaya, sai ya nemi a buɗe ƙofa. Sai aka ce wane ne? Sai ya ce Jibrilu ne. Sai aka ce waye a tare da kai? Sai ya ce Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce aika masa aka yi? Sai ya ce eh. Sai aka ce maraba da shi, madalla da mai zuwan da ya zo. Sai aka buɗe wannan ƙofa. Da aka buɗe, sai ga Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Sai ya ce wa shugaba, wannan babanka ne Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, gaishe shi. Sai shugaba ya gaishe da Annabi Adamu, sai ya da masa da gaisuwarsa, ya ce masa kuma madalla da annabi da managarci. Sai suka tafi sama ta biyu. Da aka da sama ta biyu, nan ma haka ya kuma nema a buɗe ƙofar, aka kuma tambayar wane ne, ya ce Jibrilu ne. Aka ce wai a tare da kai? Ya ce ni da Annabi Muhammad ne. Aka ce aikawa aka ya zo? Ya ce eh. Ko da aka buɗe masa, sai ya ga Annabi Yahaya da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, su ma ya gaishe su, suka da masa da gaisuwarsa. Daga nan sai tafi sama ta uku. Sama ta uku ma haka aka yi wannan tsaro da wannan tambayoyi. Annabi yana buɗewa, aka buɗewa Annabi, sai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Daga nan kuma aka tafi sama ta huɗu. Sama ta huɗu ma aka yi wannan tambayoyi, sai ga Annabi Idris alaihi salatu wassalam, shi ma ya gaishe shi, ya da masa da gaisuwarsa. Daga nan kuma sai sama ta biyar. Aka buɗe wa Annabi sama ta biyar. Bayan ya isa, sai ga Annabi Haruna alaihi salatu wassalam, ya gaishe shi, ya da masa da gaisuwarsa. Daga nan sai sama ta shida. A nan ana buɗe masa shi ma, sai ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi ma ya gaishe shi, ya da masa da gaisuwarsa. Daga nan sama ta bakwai kuma, inda aka tadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi ma ya gaishe shi shugaba, shi ma kuma sai ya dawo masa da gaisuwarsa. Daga nan kuma sai aka ɗaukaka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa Sidratul Muntaha, wato magariyar tuƙewa. Sai ya ce wannan Baitul Ma'mur ne, kullum mala'iku 70,000 ne suke shiga ciki, kuma ba sa kuma fitowa sai wasu su ƙara shiga, saboda yanayin yawa da adadin waɗanda suke gaskata Ubangiji a cikin mala'iku suna da yawa. Daga nan sai aka kawo shugaba sallallahu alaihi wasallam ƙwararraki guda biyu, ɗaya ta nono, ɗaya ta giya. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki nono, sai aka ce haƙiƙa ka ɗauki sunna wadda al'umma ka suke kanta. Daga nan ne sai Ubangiji ya nemi ganawa da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda shugaba ya je gaban Ubangiji ya masa kirari da irin sa attahiyatu lillah, azzakiyatu lillahi. Daga nan ne Ubangiji ya bawa shugaba salloli guda 50, inda shugaba ya dawo zuwa sama ta shida, ya tarar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce wa shugaba, da me aka umarce ka? Ya ce an aiko ni da salloli guda 50 kullum. Annabi Musa ya ce wa shugaba, haƙiƙa mutanenka ba za su iya sallah guda 50 kullum ba, an jarabci mutane da abin da bai kai wannan ba kuma sun kasa. Ya ce ka koma ka nemi rage. Haka shugaba ya ƙara komawa, aka kuma rage guda 10, ya kuma dawo gurin Annabi Musa, ya kuma gaya masa, ya kuma aka kuma komawa. Haka ya ta koma har suka koma guda 5 ɗin nan. To don wannan mahimmanci ne irin na sallah da irin ƙoƙari da Sayyidina Rasulullahi ya mana akan sallah. To don haka sallah aba ce mai mahimmanci, mai daraja, wadda ya kamata mu karrama ta. Kuma a haka da aka rage ta, Allah ya wa Annabi alƙawarin cewa ladan guda 50 ɗin nan da shi ake bamu, saboda karamci irin na Sayyidina Rasulullahi. Ga ta guda 5 amma suka ga yanzu suna gagara ana yin haka. Ya kamata mu ɗauki da muhimmanci, mu dinga ƙoƙari muna kiyaye sallah, muna kiyaye sallah, saboda girmanta ya wuce duk inda ake tunani. Ita kaɗai ce wadda Annabi ya je ya gana da Ubangiji ya karɓo ta, ya dinga komawa yana komi akan a rage ta, kuma aka rage ta, kuma aka mana ladan ta yadda take. Don haka ya kamata mu dinga ƙoƙari muna.